Duniya Makaranta ƙungiya ce da wasu jajirtattun mata suka ƙirƙira domin taimakekeniya a tsakaninsu da kuma wayar ma da 'yan uwansu mata kai. To a ranar da ta gabata, wasu daga cikin 'ya'yan wannan ƙungiya suka ziyarci gidan marayu na Al-Ihsan da ke unguwar Nasarawa, Kaduna, inda suka dafa abinci kala-kala, abin da ya haɗa shinkafa da naman kaza da kuma kayan marmari domin su sha ruwa da wayannan marayun. To shirin Gari Ya Waye mun halarci wannan gidan marayu na Al-Ihsan da ke Nasarawa, Kaduna. Isar mu ke da wuya, wasu daga cikin marayun nan suka sauƙi wannan baki da addu'o'i kamar haka. To bayan kammala wayannan addu'o'in ne aka baje abinci a faifai, inda kowane maraya ya ci abinci tare da naman kaza tare da wayannan bakin 'ya'yan ƙungiya. Bayan kammala wannan shan ruwan ne muka keɓe wasu daga cikin wayannan marayu, inda muka ji ta bakin su.
Ahmad, na ci shinkafa ga kaza sai zoɓo. Mun gode. Ya Allah, ka sa ma wannan bakin albarka inda suka kawo mana abinci muka ci.
Mustapha Alex Ahmad. Na ga dai abinci da yawa, na yi murna. Na gode. Mun gode.
Malama Firdausu Yusuf ita ce mai kula da wannan gidan marayu na Al-Ihsan, ta tofa albarkacin bakinta musamman game da farin cikin da ta yi da wayannan 'ya'yan ƙungiya da suka zo suka sha ruwa da marayunta.
Alhamdulillah, a gaskiya mun ji daɗi, mun yi farin ciki da wannan ziyara da suka kawo mana, kuma Allah ya sa wannan ziyara ba shine na farko a gare su ba. Sun zama kaman 'yan uwa a cikin wannan gida na Al'isa, wanda a duk lokacin da ma muka samu wani tsaiko na abin rayuwa muna tuntuɓar su, kuma insha Allahu in akwai yadda za a yi suna biya mana bukatunmu. Mun yi farin ciki da wannan buɗe baki da suka zo suka yi da yara da mu baki ɗaya, wanda ba su kyamaci kowa daga cikinmu ba. Sun ci abincin tare da mu, sun ci kusan roba ɗaya.
To daga bisani muka keɓe wasu daga cikin 'ya'yan wannan ƙungiya, inda su ma muka ji ta bakin su.
Sunana Hauwa Abdulrashid Mahuta. To lalle na ji daɗi, don gaskiya ina jin ban taɓa ziyartar gidan marayu ba sai yau. Ita Hauwa, shugaban wannan ƙungiya ta Duniya Makaranta, ita ta gayyace ni ta ce in zo mu je mu buɗe baki tare da marayu, kuma na ji daɗi sosai har sun kai ga sa ni kuka.
Maimuna Bashir. Hakika mun dawo da yanayi guda biyu za a ce, na farko farin ciki, na biyu kuma juyayi. Saboda gaskiya duk wanda ya ga wa'innan 'ya'ya dole ya yi tunanin cewa ya kuma ƙara gode wa Allah yadda ya taso tare da iyayen shi, ko mun dai talaucin iyaye, ya san cewa yau idan ya waiga ya san cewa wannan mahaifina ne, wannan mahaifiyata ne, saɓanin su wa'innan 'ya'ya da ba san kowa ba, ba san soyayyar iyaye ba, sai dai abin da al'umman gari da kuma su wa'inda suke riƙe da wannan gida suke musu. To farin cikin mu kuma shine mun je mun faranta musu, an ci abinci da su, an nuna musu su ma 'ya'ya ne, an nuna musu so da ƙauna a cikin, an kuma nuna musu cewa ana tare da su.
To daga ƙarshe ne muka keɓe shugabar wannan ƙungiya, inda muka ji ta bakinta musamman game da makasudin wannan shan ruwa da ta yi da wa'annan marayu.
To sunana Hajiya Hauwa Usman. To abin da yake tafe da mu, mun je ne mu yi buɗe baki da marayu. Mun je mu buɗe baki da marayu.
To duba da cewa wannan shine karo na nawa da kuke ziyartar marayu irin haka?
Gaskiya ba zan iya cewa ko na nawa ba ne. Because gaskiya muna yawan zuwa gidajen marayu, muna kai musu ziyara, muna zuwa mu ci abinci da su lokacin azumi, lokacin sallah ma muna zuwa mu ci abinci da su.
Na san masu kallo da saurari za su ce kusuwa.
Mu 'yan ƙungiyar Duniya Makaranta Women and Child Support Initiative.
Ita wannan ƙungiya naku na Duniya Makaranta, Yaya take, me kuma menene makasudin ita kirkiran ƙungiyar?
Makasudin ta dai irin ordinary group ɗin nan ne da ake yi na mata.
Na WhatsApp kenan.
Na a zauna irin ana hira, ana tattauna matsaloli, ana posting abubuwan da yake faruwa a rayuwa. Daga nan har muka ga ya dace mu maida ta ƙungiya, sannan kuma mu samu abin da za mu dinga yi wanda za mu dinga taimaka ma al'umma a ciki. Muna taimaka ma 'yan uwanmu idan rashin lafiya ko haihuwa ko biki, akwai contribution da muke yi mu je mu kai. Sannan muna zuwa idan rashin lafiya haka, ko ba daga cikin ƙungiyar ba ne, muna taimaka ma marasa lafiya. Muna ɗaukan nauyin marasa lafiya mu taimaka musu, mu ɗauki nauyin medication ɗinsu ga baki ɗaya. Gaskiya yadda muka gansu dai abin ba daɗi. Duk sanda za mu je muna dawowa ne zuciyar mu cike da tausayi.
Da fatan sauran ƙungiyoyi za su yi koyi da wannan ƙungiya na Duniya Makaranta. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, da ya ci gari ya waye.